Hausa Bakwai ke muku barka da wannan lokaci. Kada ku manta ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirinmu. 'Yancin ki kashi na 15. Za mu tashi a inda Saudat ta faɗi ta suma a yayin da Mi'at ta bata labarin soyayyarta da Fuad. Bata san inda hankalinta yake ba, sai farkawa ta yi ta kanta a gadon asibiti. Ta fahimci haka ne ta hanyar ganin wata nurse ta tsaya a kanta don tana buɗe ido da ita ta soma cin karo tana ƙoƙarin sanya mata ƙarin ruwa. Ta yi saurin miƙewa zaune tana raba idanu tare da tuna abin da Mi'at ta kira ta a waya ta sanar mata, wanda shine abin da ya haddasa mata zuwa asibiti. Mihad, wacce dawowar ta kenan daga tafiyar da ta yi, zaune take a bayanta tana mata sannu. Jikinta a matuƙar sanyaye, sai dai kallo ɗaya Sajida ta yi mata, abin da ta gaya mata ya sake dawowa cikin ƙwaƙwalwarta da gangan jikinta. Idanunta gaba ɗaya sun rikiɗe sun dawo kamar gauta, alamar ta ci kuka ta gaji, don har lokacin hawaye ke bin kwancenta. Tana jin tamkar ranta ake zara gaba ɗaya takaicin Mi'at take. A halin yanzu ba ta jin akwai halittar da ta tsana sama da Imran da ya nace wa aurenta, sai kuma Mi'at da ta yi wa rayuwarta karan tsaye. Tana matuƙar son Fahad kamar ta yi hauka, a ganinta ita ta fi cancanta ya so ba Mi'at ba, saboda ta fi tsananin son shi da buƙatarsa. Me yasa so ya yi mata yankan ƙauna irin haka? Me yasa idanunta suka haɗu da shi? Ina ma bata yi mata rakiya ba a wannan ranar, ranar da ta yi silar dagulewar duk wani lissafin rayuwarta. Ta ƙarasa zancen zuci tana sake fasa wani irin girgizaccen kuka tare da fisge hannunta daga riƙon da nurse ta yi mata. Sannan ta bar jikin Mi'at ta ƙanƙame Misna tana wani irin kuka. "Shikenan na rasa shi ko, Misna?" Ta furta hakan a bayyane. Ta sake tafiyar lu, sai gashi ta kifa ƙasa, ta kifi ƙasa daga Misna da Mi'at har nurse ɗin sun gigice har aka rasa wanda zai yi wani abu a kai. Mi'at ta durƙushe bisa gwiwowinta tana jijjiga ta cike da matsanancin tashin hankali da kiran sunanta cikin karaji. Yayin da kukan da take ta riƙewa tun ɗazun ya ƙwace mata. Ita kuwa nurse da gudu ta fice daga ɗakin don kiran likita. A tare suka dawo wannan karo har da Daddy da ACP da Hajiya Khadija mahaifiyar Mi'at suka biyo bayansa. Likita ya ɗaga ta da taimakon su Daddy suka maida ta kan gado. Yayyafa mata ruwa suka yi, sai kuwa ta buɗe idanunta tare da sakin wata ajiyar zuciya da ƙarfi. Idanunta ya ɗoru akan mahaifinta da iyayen Mi'at. Allah sarki uwa mai daɗi, ina mata ta uwar na raye, da wataƙila ta zamo sanyin idaniya mai share mata hawaye a cikin wannan halin da take ciki. Kallon mahaifinta take tana kuka sosai, a zuciyarta ta sake furta, "Shikenan na rasa shi ko?" Gaba ɗaya suka ƙaraso gare ta cikin tashin hankali saboda jin furucinta. Ashe a fili ta yi magana bata sani ba. "Waye shi ɗin wanda kika rasa?" Mi'at da Momi suka rungume ta suna gunjin kuka. Cikin kuka Momi ta ce, "Sajida, waye shi? Ki gaya mana ko waye shi da kike ikirarin kin rasa shi. A tunaninmu Imran kike so, kuma yana raye bai mutu ba. Asali ma yanzu muka gama waya da shi." Girgiza kai ta soma yi tana fidda numfashi sama-sama. "Ba shi ba, ba shi nake nufi ba. In kaɗai na san ko waye, wanda nake nufi yana raye, sai dai na rasa shi. Ki gaya mana ko waye shi, za mu san abun yi." "A'a Khadija, ko ma waye shi sai dai ta haƙura, saboda ni bata taɓa sanar da ni tana son wani ba bayan Imran, wanda ita ce da kanta ta kawo mun a matsayin miji aurenta, kuma zuciyata ta aminta da shi. Kan wani dalili take son maida mu ƙananan mutane?" Likita ya dafa shi alamun rarrashi yana cewa, "Ka kwantar da hankalin ranka ya daɗe, ka nutsu ka fahimce ta da kyau. Idan har ba ta son shi wanda ta kawo ɗin yanzu, sai a haƙura mana. Ita ce dai za ta haƙura da ko ma wani ɗan iska ne. Al'amari na soyayya mafi yawa masu ƙwaƙwalwa irin tasu kan ɗauke ta da tsanani, sai daga baya komai daidaita. Kamata ya yi ka samu lokaci ka yi zaman sirri da ita domin sanin ko waye shi yaron." "Wallahi ka ji na rantse Sajida ba ta da mijin da ya wuce Imran, ko da mutuwa ce sai dai ta ɗauke ta a ɗakinsa." Amma wata irin zabura ta yi, Hajiya Khadija ta riƙo ta da sauri, wanda hakan ya yi nasarar katse ACP ya zura mata ido. Shi kansa Daddy sai da ya yi da na sanin furucinsa saboda yadda ya ga gaba ɗaya ta sake firgicewa. Likita ya yi ƙoƙarin bambare ta da ƙyar daga jikin Momi, yana faɗa mata, yana faɗa tana sakin kuka ta sake sumewa. Al'amarin da ya ɗaga musu hankali kenan.
Kuka kawai suke har da ACP. Momi ta ce, "Wannan wani irin masifa ne a zuciyarta. Ga zancen Mi'ad da ke soyayya da ɗan talaka wanda har yanzu mahaifinta bai sani ba, ga lamarin Sajida." Likita yana bata taimakon gaggawa ya ce, "Ban so ka dinga faɗan irin wannan maganganun ba, yallaɓai. Irin wannan lamarin rarrashi da nasiha yake buƙata ta kwantar da hankali." Ya ƙarasa maganan yana mata allurar bacci, sannan ya ci gaba. "Ko da za ta farka, insha Allahu za ta dawo normal. Allah ya sa," suka amsa gaba ɗaya. Lamari na sake ɗore musu kai. Cikin ikon Allah, kamar yadda likita ya faɗa, ko da ta farka ta samu natsatsiyar zuciya. Bugun zuciyarta da take jin ya tsananta ya yi ƙasa sosai, ya soma dawowa daidai. Sai dai kallo ɗaya za ka mata kasan tana cikin matsanancin damuwa. Lokaci da Mi'ad ta gama taimaka mata ta yi wanka da sauransu, ta matsa da tambaya, "Waye shi wanda kika rasa, Sajida, da har ya yi silan kwanciyar ki hospital?" Ta yi mata shiru, ta ki cewa komai. To me za ta ce mata? Ta ce akan Fahad ta shiga wannan halin ko me? Ai ma abin kunya ne ita da aminiyarta su kamu da soyayyar mutum ɗaya kamar wani almara. Tsawon lokaci Mi'ad na tare da ita tare da son jin damuwarta, amma sam Sajida ta ki gaya mata komai. "Wato ni ban san ciwon kaina ba kenan da nake gaya miki sirrikana da abin da ya shafi rayuwata ba ko? Shikenan, sai ki ci gaba da riƙe damuwarki ke kaɗai, mu kuma za mu ci gaba da taya ki da addu'a. Dan ni tuni zuciyata ta soma zargin kin faɗa soyayya da wani mafi kusanci da mu. Ba ƙarya kika faɗa, ina ma za ki bar min shi da har ƙarshen rayuwa ba zan manta da ke ba." Ta yi magana cikin ranta tana mai rantsa idanu. Kwanan ta 5 a hospital likita ya sallamo ta, duba da ganin samun sauƙin jikinta, domin ta yi ƙoƙarin tsaida zuciyarta gurin soma cire Fu'ad cikin ranta, ta sake maye gurbin da Imran. Kai tsaye gidansu Mi'ad aka wuce da ita bisa umarnin mahaifinta da ya bayar. Kowa a gidan attention ɗinsa na kan Sajida da ba ta da duk wata kulawa tare da sanya ta cikin nishaɗi. Hakan na yi mata daɗi sosai, sai dai har lokacin tunaninsa ya yi barinta. Yau Mi'ad da kanta ta shiga kicin, saɓanin da lokuta baya, ta haɗa dinner mai rai da lafiya, mai rai da motsi da taimakon Ummi, sannan ta shiga wanka har ta fito ta tsaya gaban mirror. Hankalin Sajida na kanta, ta rasa dalilin da hakan kawai take jin babu daɗi a ranta a game da wankan da ta shiga. A hankali Mihal ta yi shafinta ta shirya cikin wasu haɗaɗɗiyar doguwar riga Swiss lace ruwan zuma. Tana fesa turare a kowane lungu na jikinta. Ƙararrawar shigowar gidan ta yi ƙara, sannan wayarta ta hau ruri, tabbacin Fuad ɗinta ya iso kamar yadda suka yi da shi. Dama tun a safiyar yau kai tsaye ta kira masu gadi ta gaya musu tana da baƙo, su bar shi ya shigo. Ta yi taku ɗaya biyu ta ji sautin muryar Sajida cikin raunin da ya sa ta tsaya ba tare da ta juyo ba. "Fu'ad ne ya zo?" Ta ba ta amsa da shi tana gyaran mayafin jikinta. "Ok, ki gaida min shi." Zai je, ta sanya kai ta fice daga ɗakin. Mi'ad na fita ta miƙe ta shige bayi saboda kukan da ya tunkaro mata mai haɗe da tari. Tana shiga ta fashe da wani sumammiyan kuka. Mi'ad na ƙarasawa farfajiyar gidan da ɗaura kyakkyawan idanunta a kansa, sai ta nemi daburcewa kasancewar wani azababben kyawun da ta ga ya ƙara mata. Suka dubi juna da wani irin kallo mai kwantar da zuciya kafin kowannensu ya saki murmushi mai ɗauke da ɓoyayyen ajiyar zuciya. Gaba ta yi, ya biyo ta a baya yana kallon ƙugunta da ke juyawa a hankali, wanda ya soma tayar masa da ɓoyayyen tsumin sha'awarsa da bai san yana da ita ba. Da sauri ya ɗauke idanunsa zuwa yanayin tsarin gidan. A daidai wani ƙaramin falon baƙi ta tsaya tare da kaucewa ta bashi hanya ya shigo falon cikin koɗaɗɗiyar shadda mai hasken sararin samaniya. Gilashin idanunsa fari ne ɗan siriri wanda ya fiddo da zahirin cikar kamalarsa na cikakken ɗa namiji wanda rayuwa ke yayi. Matsalarsa dai rashin aiki da kuɗi. Ita kanta tana da tabbacin da zai kasance mai aiki a hannunsa, matan da za su yi rububinsa suna da yawa da wataƙila ma bata haɗu da shi ba. Mi'ad ta yi nisa sosai a kallonsa. Yi murmushi ya soma busa mata iskar bakinsa a idanunta, ta yi firgici ta dawo hayyacinta. Kallon ya isa haka Mi'ad. Sosai ta ji kunya abin da ya ce. Ta wuce ciki suka zauna cikin ƙananan leda da suka yi wa ƙaramin falon nasu ƙawanya. Ta ce, "Sannu da zuwa honey, ya hanya?" Ya yi murmushi tare da lumshe idanunsa kamar ba zai amsa ba, sannan ya ce, "Lafiya." Ta yi ɗan jim tana kallonsa, sannan suka gaisa. Gaba ɗaya suka kasa ɓoye soyayya da ke zuciyoyinsu.
Sun jima suna bayyana wa juna saƙonnin zuciyoyinsu. Daga ƙarshe ta gabatar masa da abinci da abin sha, amma sam ya ƙi cin komai. "Iya ganin ki kaɗai Mi'ad ya ishe ni." Ta ji daɗin wannan furucin nasa sosai har gasa ɓoye farin cikinta. Sajida ta kira mahaifinta da ya zo ya ɗauke ta da kansa don ba za ta iya tuƙi ba. Ta gwammaci zaman kaɗaicin gidansu akan ta ci gaba da zama tare da Mi'ad, wacce ba ta iya ɓoye son Fuad a ko gaban waye. Nunawa take. Da yammacin ranar tana kwance ta soma jiyo jiniya. Ta tabbatar da mahaifinta ya zo. Har cikin gidan ya shigo. Sun daɗe da daɗin su Mi'ad suna tattaunawa akan yadda bikinta zai kasance. Sannan daga baya ya sa aka yi kiranta. Nasiha da rarrashi sosai Daddy ya yi, har gaban motar da za ta shiga ya kai ya buɗe mata da kansa yana sake rarrashinta. Daddy na tsaye har sai da ya ga wucewarsu, sannan ya koma cikin gida yana girgiza kai. Soyayya fa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Mi'ad da Fuad cikin salo mai ban mamaki. Ba su iya sati ba su sanya junansu a ido ba. Kullum yana kan hanyar zuwa gidansu, idan kuma bai zo ba suna maƙale a waya. Duk wannan wainar da ake toyawa babu wanda ya sanar wa Daddy, har Safwan, don ko da ta tambaye sa ko ya sanar masa, cewa ya yi bai samu haɗuwa da Daddy ba. Gashi tafiyar gaggawa ta same shi America, sai ya dawo tukun. Bata damu ba, ta ci gaba da ba wa Fuad kulawa. Fuad shi ɗin ya san menene so, ya san darajar abin da yake so, ya kuma iya tafiyar da shi ta hanyoyi daban-daban. Ta yadda duk wanda za ta so shi, za ta so shi ne da dukkanin zuciya, ruhi da gangar jiki. Ko da ta ƙi Allah, shi ba ɗan bariki ba ne. Amma ga matar da yake so, mugun ɗan soyayya ne kamar ba Indiye, don irin kalaman da yake furta mata a zahiri da cikin waya, idan ka gan shi a zahiri rantsewa za ka yi ka ce ba shi yake faɗar su ba, saboda tsare gida da rashin son raini. Don haka ne bai sha wahala sake yi wa zuciyar Mi'ad kamun kazar kuku ba. Ba ta da wani tunani sai na Fuad, ba ta da wani ra'ayi sai na shi, ba ta da wani buri sai na mallakarsa matsayin abokin rayuwarta har ƙarshen rayuwa. Gaba ɗaya ta mance da wani Safwan da ke can wata ƙasa tattare da dakon soyayyarta. A wani zuwa ne da Fuad ya yi, tana zaune gabansa cikin lace mai taushi fari sol da zanen silver. Ɗinkin ba ƙaramin kama jikinta ya yi ba, don har saman dukiyarta yana iya hangowa. Shiru ya yi zuwa wani lokaci, sannan ya kira sunanta, muryarsa a kasalance. "Mi'ad, na zauna na yi tunani mai yawa akan lamarinmu da ke. Ni talaka ne, sannan ɗan talakawa gaba da baya, wanda yake ƙarƙashin kulawar kakarsa da ba ta da komai, bata aje ba sannan bata ba wa kowa ajiya ba. Gani zaune babu aikin yi. Ina son ki, sai dai ban san yadda zan yi ba idan batun aurenmu ya tashi." Maganganunsa sun mata ciwo matuƙar, da haka muryarta ɗan zafafe ta ce, "Duk na san da haka Fahad, na ce ina son ka." Ya lanƙwamar kansa tare da tsura mata idanu kamar zai cinye ta. Sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Za ki iya zama da ni cikin halin babu? Sannan ba zan iya rayuwa babu innata a kusa da ni ba saboda na yi aure. Dan ta yi min komai a rayuwa. Bayan kasancewarta kaka gare ni, uwa ce mai tattare da matsayin uba. Ta taka matsayin komai gare ni. Za ki iya tallafawa rayuwata da ta innata?" Ta lumshe ido cikin wata sabuwar ƙaunarsa da ke mamayarta ta kuma lulluɓe zuciyarta. "Kada ka damu, baka da matsala da ni Fuad. Soyayyarmu haɗin Allah ce, ba don wasu ƙyale-ƙyalen duniya ba. Ka ci gaba da tafiyar da rayuwarka haka, ina son ka haka, ina girmama ka saboda dattakunka. Ni Fuad ɗin kawai nake so, ba wani abu nasa ba. Ina matuƙar son ka ta yadda har ba zan iya waiwaya ba in hango hierarchy ɗinsa yake gani, wanda shi so baya la'akari da su." Sai bayan da ta furta hakan kunya ta lulluɓe ta don ganin irin yadda jikinsa ya jiƙe yake suma kamar ya zuba wa ɗan ƙaramin bakinsa idanu da ke motsi yana fitar da kalamai masu sanyi gare sa. Ta ci gaba, "Ni dai fatana da burina ka riƙe ni amana, ka yarda da ni, ni ma in yarda da kai. Allah ya yarda da mu ya ba mu ikon mallakar juna. Idan ka yi min wannan, ni kuma na yi maka alƙawarin zama da kai muddin rai cikin kowane irin hali. Akwai ko babu, daɗi ko akasinsa." Da sauri ya miƙa mata hannunsa tun kafin ta ƙarasa. "Shake my hands, my love. Na gode da soyayyarki gare ni. Ina roƙon Allah ya fidda ni kunyar soyayyarki.
Ya bani ikon fita haƙƙoƙinki, ya bani ikon sanin muhimmancin ta fiye da duk wani al'amarin da ɗan adam ke burin samu. Suka haɗe hannuwa guri ɗaya kamar masu ƙulla alƙawari. Ta lumshe ido, jikinta na tsuma saboda haɗuwar tafukan hannuwansu, domin jin wani abu na fita daga cikinsu zuwa nata. Na nauyin ajiyar zuciya ta sauke, tana sake damƙe hannunsa cikin nata, sannan ta ce, "Sai batu na neman aiki fa, ka bani CVs ɗinka a samo maka aiki. Ina buƙatar ganin ka cikin ofis, honey, ka yarda ka amince min." Murmushi ya yi, "Ki bar wannan issue ɗin, ni ma ina kan nema da kaina. Wanda ya amshi takarduna ina sa ransa samu. Ki mun addu'a." Ya ƙarasa maganar yana saka yatsun hannunta cikin bakinsa. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara tsotsar su domin kwantar mata da hankali. Aiko take abin da yake buƙata daga gare ta ya kau, don jikinta ya ɗauki ƙyama, don ji ta yi kamar yana zarar ranta. Da ƙyar ta samu ta kwaci hannunta fa ta faɗa jikinsa. An yi bikin Sajida na ban mamaki, sannan aka kai amarya gidan mijinta da ke cikin Ajao Estate. 'Yan kai amarya mutum huɗu ba su tsaya ba, suna kai ta suka juyo. Bayan kowa ya fita ne ta ɗauki jakarta ta shige ɗaki ta kulle kanta har gari ya waye. Sannan ta shirya ta fito ta zauna cike da jin haushi Imran. Ita fa Fu'ad take so, zuciyarta ta kasa haƙura da shi. Gaba ɗayan ango ya rasa gane kan amaryarsa. Duk yanda ya yi da ita ta ƙi, duk yanda ya yi da ita ta ƙi, haushinsa ke ji. Da ganin bai iya komai ba, komai ya yi bai iya ba, Fu'ad ne ya iya, kwata-kwata baya burge ta. Tana zaune Imran ya shigo, yana fara'a wai shi mai amarya. Ya samu gefen kujera da take zaune ya zauna tare da zura mata ido baya ko ƙiftawa. Ita kuwa ko kallo bai ishe ta ba. Ta juya masa baya, dama ta gaji da kallon da yake mata. Kawai sai ta miƙe ta shige ɗakinta. Ya sha mamakin abin da ya faru. Shi daman tun kafin bikinsu ya ga ta canza. Tambayar duniya ya yi mata ta ƙi amsa masa. Satinta ɗaya a gidan, da yamma Imran ya shigo ya ce ta zo yana son ganin ta. Bata kula shi ba dan bai isa ba. Shi kenan shi kuma ya dawo falon ya zauna. Yana jiranta, ya jima yana zaune a falon amma bata fito ba. Hakan ya yi masifar ɓata masa rai. Ya tashi ya koma cikin ɗakin. Ya same ta a kwance a inda ya bar ta ba tare da niyyar tashi ba. Ya daka mata tsawa da cewar, "Sajida, wai me ke damun ki ne da har zan dinga miki magana kina ci na bayan ba dole ne miki ba? Wai ma me kike nufi ne? Tun sanda aka kawo ki gidan nan kin kasa zuwa ki gaida iyayena dan baki ɗauke su a bakin komai ba. Sannan ko ruwan zafi baki taɓa dafa min kin kawo min na sha ba, balle ki min girki irin na mata da miji ki kawo na ci. To ki sani ba zan ɗauka ba." Sajida da ke kwance jin yayi shiru ya sa ta tashi zaune tana yi wa Imran wani kallon tsana. Ta ce, "Amma Imran, ka bani dariya dan ina jin kana da matsalar ƙwaƙwalwa. Banda haka ka dube ni da kyau ka ce wai ni zan maka girki. Ashe za ka mutu da yunwa baka ci ba. Dan ni ba 'yar aikinka ba ce, kuma ba tun yau ba, ka sani ko ruwan zafi ban iya ɗaurawa ba. Idan kuma ka manta na tuna maka, sau nawa Mi'at na sanar da kai Sadija bata iya komai ba. Don haka ko ruwan zafi da za a yi wanka da shi ban iya dafawa ba. Kai ko gas ban iya kunnawa ba, balle kuma yin girki. Don haka ka nemi wacce za ta dafa maka abinci. Sannan zance in je in gaida iyayenka, ai ba su na aura ba. Su don girman kai tunda na zo gidan ba su zo ganni ba, balle su girmama ni a matsayina na matar ɗansu. Ka gani ma ba zan je in gaida su ba don neman gindin zama, ba zan je ko ina ba. Ka ji ko? Idan kuma sai na je ne sai dai ka sake ni na ƙara gaba." "Au, haka kika ce ko?" Imran ya faɗa cikin ɓacin rai. "Ƙwarai na faɗa," ita ma ta mayar masa tana cewa, "Dama ka sake ni, dama ka sake ni na je na yi yaƙin neman auren Fu'ad. Shi kawai zuciyata ke muradi ba kai ba," ta faɗa a ranta. Bai kuma cewa komai ba, ya sanya kai ya fita yana mamakin abin da ya canza masa Sajidarsa. Shi ba zancen rashin girkinta ne ya fi damunsa kamar yadda take nuna ƙiri-ƙiri ba ta son shi yanzu. Idan rashin girki ne, ya daɗe da sanin haka, kuma har ya yi tunanin nema musu mai aiki, amma kwata-kwata ya rasa me yasa ta tsiro masa da wannan halin. To ko don ta ga yana masifar son ta ne? Amma ya san yadda zai yi mata Mominsa zai gaya wa, wataƙila ya samu kanta. Yana fita, Sajida ta ja wani dogon tsaki, ta koma ta kwanta lamo tana tunanin Fuad. Masu sauraro, a madadin Aisha Eba Gudu ne, Aisha Adam nake cewa mu kasance a cikin 'Yancinki kashi na 16. Bisalam.